Ranar Talata cikin dare wani al'amari ya faru wayewar garin Narba. Ku bani labari, menene shi? Ranar nan ce 1 ga watan August 1990, ranar Talata cikin dare, Saddam Hussein, tsohon shugaban ƙasar Iraki, ya ja sojoji ne an ka je an ka mamaye Kuwait, ƙasar Kuwait gaba ɗaya mamaye Kuwait. Ya tura sojojin sun ka mamaye Kuwait. To me yasa Bello ya ba zai manta da wannan ranar ba? Ni ko ranar nan cikin daren nan ne an ka haifa min ɗiyata ta farko. Ɗiyata ta farko Maryam. Lokacin ban dawo Sokoto, muna Yabo. An ka kama naƙuda, mun ka ɗauko mun kawo General Hospital ta Yabo. Da can sai an ka yi referral ɗinmu zuwa Specialist Hospital ta garin nan. Sai da ni da wani aboki na mun ka ɗauko su da mota. Mun ka zo mun iso, ko da mun ka iso garin nan da mangariba. 1st August ɗin, ranar Talata. Mun ka zo an ka rubuta, an ka yi admitting ɗinsu, an ka kai ta labor room, an ka rubuta abin da aka rubuta, mun ka saya. Mun ka tai mun ka yi sallan mangariba, mun ka yi isha'i, mun ka jira ba a haihu ba. Mun ka ce to mu mun tafi sai gobe. Nibbata tare da tsohuwarta da yayata, nibba suna. Mun fita kenan sai an ka haihu. Lokacin nan babu wannan wayar, landline ce, da sai a buga mana ɗaya mu dawo mu ɗauke su mu koma gida. Don haka mun ka koma. To cikin daren ran nan ne kuma Saddam Hussein ya mamaye Kuwait. 1st August 1990. Ina fatar kun fahimta. To ana nan sai abu ya zance ce ku ce duniya. Sai America ta taso algunguma. Sai ta ce tana kira ga ƙasashen musulmi su kawo gudunmuwar sojoji, ta haɗa da nata sojoji, ta jagoranci yaƙi a je a kore sojojin Iraki daga Kuwait. To sai abu ya zan rabuwar kai ga al'ummar musulmi. Eh? Wasu sun ka ce da Iraki mai mamaya da Kuwait ɗin da an ka mamaye duka ƙasashe ne na musulmi. Me ya jawo Amerika kafira cikin wannan lamari? Don haka don Allah Amerika ya kama bakinki. Wasu sun ka ce a'a, to ai shi Saddam Hussein duk da yake musulmi ne amma ya yi ta'addanci. Don haka ya halatta duk hanyar da za a bi a kore shi a bi.